Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Da ƴan riƙon kake magana. Wato agola nake magana.
Wannan zance ne na banza da nofi. Kariman nan a guri na ta girma, saboda haka ba ta da wani bambanci da Hama. Ni a guri na ya ce, da ita da Hama babu wani bambanci, saboda haka ya ta ce. Wannan zance ki daina yin sa, ba abu ne za ki zo ki kawo shi cikin magana ta arziki ba, domin kina nema ki kawo min bambance-bambance a tsakanin Hama da Karimi, to ba na son wannan.
Ayyararai! Ba shakka Allah na dawo in ji mai yawon dandi. Kai Malam Buba saurara. Ai gurbin ido ba ido ba ne. Na faɗa kuma zan sake maimaitawa. Wannan agola ce. Hama kuwa ‘yar da ka haifa ce. Zan kuma ci gaba da faɗan hakan ba kuma zan fasa ba.
Kowai da kyau ya shina, waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba.
Barka jin gaya maka. Da akwai bambanci tsakanin kifin da yake cikin rijiya da tsuntsun da ke yawo a sama.
Ɓoye mana.
Dakata munafka.
Ɓoye wa rabbi ba.
Saurara.
Ka kashe.
Kai kuma dama ai baka da bakin magana.
Ba a san waye.
An riga an baka kaci. An gama da kai. Dole.
Sandar makauniya.
‘Yan riko ce, agola ce. Tabbas wannan haka yake. Ba kuma zan fasa faɗa ba. Na ce agola ce.
Ka bi ta ko ta ko.
Ni na sani a ce har yanzu a ƙauyen nan la ba cewa a washe.
Wallahi ba haka ba ne. Ka gani? Wato na fi son sami yarinya mai tarbiyya, mai ilimi, mai kuma haƙuri wacce za ta iya tarbiyya ‘ya'yana da ya kamata. Abin da nake jira kenan kafin ya aure.
Abokanai na ya fi so ya aure 'yan birni.
Wala ba 'yar birni yake zuwa.
Ɗan birni.
Wallahi ya fi so ya
Ɗan birni to ko he mun yi shela ne.
Ina.
Gaskiya
Shela kuma?
Wannan shawara taka ta yi, ina ga haka za mu yi masa.
Ha lallai fa kam.
Assalamu alaikum.
Ikon Allah. Haka Allah yake ikonsa. Shi ne mai bawa bawa abin da ya so a lokacin da ya ga dama. Wannan kuma 'yar gidan waye?
An zo wajen.
Ga macen raken
Tun da kaji yana tambaya gidan wace, wallahi an zo wajen. Ya iya.
Ko dai raken ne ya zaki.
Ina fa zaƙi rake? Ga ai budurwa ta wuce ka ce zaƙin rake.
Yanzu shin ina haka za mu dawama a cikin gidan nan? Kullum cikin ɓacin rai da ƙunci.
Karime,
Ka iya ka gama, bai wakana ba.
ɗan shilin da yake ciyarwa, wata rashi zai ci da kansa, har ma ya ci da wani.
Ka kashe ka riƙe, ya ganka ba.
Kuma duk wani tsanani yana tare da sauƙi.
Rayuwar duniya ita ce sandar makauniya. Sandar makauniya ba ta kora saniya. Ka bi ta ko ta ko ina zalimi ba
Allah yana jarraba bawansa ko ta wani hali, amma Allah sai ya yi mana. Karime, wata rana dole za ki bar gidan nan.
A'a inna, ina sa ni? Ba zan iya tafiya na bar ki ba inna ta. Idan na tafi wa zai ci gaba da kula min da ke?
Sarki. Karime, bautar Allah ta fi ɗawainiyar da za ki yi mani ni mahaifiyarki. Ta hanyar aure za ki gyara makwancinki. In abu ya dame ki, ki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da abin da ya samu. Insha Allah inna. Allah maganta mana wannan halin da muke ciki.
Amin. Annabi da
Sandar makauniya,
Ahmad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sandar makauniya.
Taurari adan samaniya.
Innan mun yi kyau ko?
Eh? A'a, ai ko matsiyaci ba zai kalle ku ya ce ba ku yi kyau ba. Duk tsiyar shi, duk hasar da shi.
Kuma kin san me? Mu fa sauri za mu yi fa mu je mu isa dandali saboda cika zai yi sa a bashi ma fa da su zo.
Kai, to Allah ya zaɓa muku miji mai maiko, mai matsi matsi.
Wallahi. Amin alaikum alaikum salam.
Sai kun dawo.
Sai mun dawo.
Ke ina zaki?
Karime! Karime!
Abula, ki zo daidai lokacin da na gama tana cikin aiki take yi.
Zan ina
Ke ke ke. Ina za ki Karime? Ba ni da ruwa, ɗauki zo ki ɗebo min ruwa da Allah. Ga tulu, ungo. Ko tulu maza maza. A'a, au. Za ku ga isa.
Karime, ko kin san dalilin da yasa na zaɓe ki a matsayin wacce nake son aura, ki zama matata? To ba wani abu ne illa irin kyakkyawar shaida da na samu akan ki, akan kina da riƙon addini, yawan son ibada, kina da haƙuri da juriya, ga ki kuma da kirki da mutunta mutane. Wannan su ne dalilai.
Na gode da yabo da kuma nuna soyayya a gare ni.
Ba damuwa. Muna zaune da abokaina, dama mahaifina ya min umarni akan lalle lalle in nemi mata. To muna zaune da abokaina kawai sai na ganki na wucewa. Da na yi tambaya akan ki, sai suka bani wa'annan kyawawan shaidun akan ki. To wannan kyawawan shaidun su ne suka sa na ce to lalle zan zo in nemi auren ki. Kuma ina so ki zama matata ce mu zauna da ni da ke daga nan har iya ƙarshen rayuwar mu. Kin ji ko?
Na gode. Amma don Allah ba shi ina neman wata alfarma a wajenka.
To kuma ni mutum ne wadda gaskiya ban cika yawan zama ba saboda nake kula da al'amuran mahaifina. Wani lokaci ina zuwa ƙauyuka daban-daban, kai har birni ma ina zuwa saboda in aiwatar da wasu abubuwan. To ya kamata dai ki san wannan, kin ga ya kamata a ce komai nawa na sanar da ki. Kuma kowace alfarma ce zan so in ji ta.
Bayan mun aure, ina so don Allah ka bani dama na ci gaba da kula da mahaifiyata.
Kar ki damu, in dai wannan alfarma ce kin samu. Kin ji ko?
To na gode.
Allah ya tabbatar da alheri.
Zo lafiya. Lafiya ƙalau. Madalla. Ina yini?
Lafiya.
Ya gajiya. Inna, ga wannan kayan ba shi ne ce in kawo muku.
A a a a a a duka wannan? Da Allah.
Ga wannan kayan a bashi ne sai ci in babba ku.
A'a, a'a, hada mu.
Eh.
Alhamdulillah, Allah.
Ikon Allah. Gani? Gani? Ni ko? Ba a a a a a a hama. Kin gani? Hada atamfa.
Da a bashe ne siya duka.
Allah sarki.
Ikon Allah. A'a.
Madalla, Allah maka albarka, Allah ya saka da alheri.
Ah,
Sanya alheri.
a'a, ikon Allah. Barka da shigowa. Salamu alaikum. Yau baƙi ne a gidan namu?
Wallahi.
A'a, ikon Allah. Sannu da zuwa Bashe.
Na'am.
An zo lafiya? Masha Allah.
Baba, ina yini?
Lafiya lau. Kare ne?
Na'am.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Masha Allah. Gidan je lafiya ko?
Lafiya lau.
To alhamdulillah.
Akwai kaya a waje.
Sandar makauniya.
Ba a gajiya kuma a fashe, Allah sarki. To Allah ya ƙara buɗi.
Ah, ikon Allah. Ah, ikon Allah.
Bari in je sai in turo yara su kawo.
Kuma dai?
Eh.
Allah maka albarka.
Allah sanya alheri.
Allah maka albarka.
Amin amin.
Da wannan ɗawainiya.
Da Musa garin wani kyanwa.
Allah maka albarka.
Kai, Allah sanya alheri.
Allah maka albarka.
Eh, muna godiya ba shi.
Madalla, Allah maka albarka.
A'a, kin ga wannan ma.
Yi?
Wannan abu ya albarka.
Wallahi.
Allah sanya alheri.
Ke Hama? Tashi. Ki watsake na ce, ki buɗe idonki, ki watsake wannan baccin. Goge fuskar ki na ce ki watsake. A'a. Eh, ki watsake na ce. Kina nan kina gayyar bacci, ‘yar uwarki tana can ta yi aure. Tana jin daɗinta, ke kuma ko oho. Ko?
To innanmu tana jin daɗi, me nawa? Me zan mata?
Ai ko akwai abin da za a yi. Boka Sunduki shi ya san abin da zai yi kuwa.
Boka.
Eh.
Innanmu. Boka ba kike cewa?
Eh.
To innanmu, mu me haɗin mu da boka? Me tsakanin mu da boka, innanmu?
To bari ki jin gaya miki. Da taimakon boka Sunduki na auri mahaifinki. Da taimakon asirin boka Sunduki na haife ki. Da taimakon asirin boka Sunduki nake zaune a cikin gidan nan daram. Kuma da taimakon asirin boka Sunduki ke ma za ki auri Abashe. Ki zama tauraruwa a cikin garin nan.
Abashe.
Eh,
Ni zan auri Abashe.
ƙwarai da gaske.
Da gaske kike, innanmu? Kuma zan zama tauraruwa, kowa zai dinga magana na a garin nan.
Wannan haka yake tabbas.
To wallahi in dai haka ne innanmu, ba boka ba ko menene, duk abin da za a je a yi in dai zan zama haka.
Na gode to, ko ke fa, haba.
Da a yi ko?
Yi, za a yi.
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba.
Sukutuluhu bassa. Nano mannana. Na hango ku. An gaya min kuna tafe. Tabbas za ta aure shi. Kuma za a yi auren nan ba da jimawa ba. Falabasta samkaka, famalaka babatar salsalaka kam. Fabalasta sakaka, fabaka kanal masalaka kamin kakamin. Ga wannan. Ki wanke fuskanki sau biyu. Ki wanke fuskanki sau biyu da wannan. In kika wanke, to an gama.
Yanzu suka kawo. Kin ga wannan? Idan kika je gida sai ki ɗiba, sai ki zuba a cikin hoda da kike kwalliya da shi, sai ki haɗa, sai ki shafe fuskarki da shi, ki kwalliya da shi. Ki ƙoƙari ku haɗa ku ido biyu da shi. Eh, amma fa da sharaɗi, idan ba ku yi ido huɗu shi a ranar da kika sa hodan nan ba, to akwai matsala. Za ki iya zama biri ko ki zama alade. Kin san baƙin alade? Ba ki taɓa gani ba ko? To akan ki za a fara.
Allah kiyaye.
Za ki zama irin baƙin aladen nan.
Allah kiyaye boka.
To sharaɗi na biyu. Kin san sharaɗin mu komai namu sai da sharaɗi. Kada ku sake, kada ku sake matan Abashi ta riga ta haihuwa. In sama za ta haɗe da ƙasa, kada ku bari matan Asabe ta riga ta aure. Idan ko ta riga ta haihuwa, kar ku bari ta riga ta haihuwa. Saboda in dai ta riga ta haihuwa, za ku faɗa cikin rijiya, rijiya da bala'i da masifa da kata'i, duk jarabawa na cikin rijiyar na ciki za ku faɗa. Ku je. Ki wanke fuskar ki sau biyu da wannan. Kin wuce. Ku je su raka ku.
Ma ba zai faru ba.
Ku je su raka ku. Mabara biya je! Mabusa! Mabuba! Mu za a washe gantaka. Duk aikin da aka kashi nan an wuce gurin.
Salamu alaikum. Gafaran ku dai. Sannu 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 yawwa.
Sannan zuwa yaya Hama. Amma na ji daɗin zuwa ki. Ga abin zama.
Bai yi tudu ba kuwa?
To kun ka miki kujera.
A yayi. Bismillah. To. Ya gida.
Yaya Hama.
Karime?
Ya hanya?
Lafiya kalau wallahi.
Ya su inna?
Wallahi kowa lafiya kalau.
Inna tafa.
Lafiyan ta kalau, ita ma ta ce a gaishe ki.
Kai, amma na ji daɗin zuwan ki gidan nan.
To.
Me zan dafa miki?
To.
Na san me zan dafa miki, ɗan malele. Da na fi son wallahi kin fi son ɗan malele.
Ashe kin sani.
Da na san wallahi duk kin fi son shi a cikin kayan wannan, a cikin kayan kwaɗayi. Yanzu da bara in kawo miki ruwa da kafin zan ɗora miki ɗan malele.
Eh, kawo min ruwan. A'a, na ce mai gidanki baya nan ne ko ya fita ne?
Yana ciki yana bacci.
To ai ya kamata ki kira shi mu gaisa.
To shi kenan, ba in kira shi.
Ah.
To shi kenan.
Kira shi mu gaisa.
To.
Eh. Kana nan abin ki. Dai daɗi. Abashi?
Na'am, ina wuni?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Yaya Hama! Yaya Hama! Abashe! A'a, me haka kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abashe! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abashe!
Abashe? Lafiya ka aiko na fito ba za ka shiga ciki ba? Ko dai kanwata ta maka laifi ne?
Ko kaɗan. Dalilin zuwa na yana da alaƙa da ke ne, ba da ƙanwarki ba.
To ina sauraron ka.
Wallahi tun daga ran da kika zo gidana na sa ido na kalle ki gaba ɗaya sai na ji bani da nutsuwa, na kasa samun kwanciyar hankali. Shi yasa na zo in same ki da mu tattauna. To idan ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla alaƙa da ke mu fahimci junanmu yadda za mu kasance mun zauna tare da juna a matsayin ma'aurata.
Aure?
Ƙwarai.
Dawa?
Ni da ke. Da ke mana.
Haba Abbas, me yasa za ka yi irin wannan maganan eh? Idan ka faɗi irin wannan maganan ai bai kamata a wajenka ba. Da wani ido mutanen gari za su kalle mu akan wannan al'amarin? Wallahi ni ba da ni kake yi ba. Wallahi ba da ni kake yi ba.
Kaji sakarai, ke sha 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 ce. Duk abin da zaki in dai har zaki kalli idan mutane ki ce dan mutane ba zaki ba. Ai ko ba zaki komai ba a duniya. Zada Abashe. Dan albarka.
Ina wuni? Ina gajiya.
Ba gajiya.
To alhamdulillah. Na gode sosai, Allah saka da alheri. Ga wannan. A ɗan yi cefane ko?
A'a to kuma Allah amfana. Ai kawai in kana son aurenta ko gobe ne ka zo, insha Allah za a baka.
To hama sai an jima.
Insha Allah in dai hama ce.
Amma sai na sake dawowa.
Sandar makauniya, sandar makauniya, sandar makauniya, sandar makauniya.
Zan aure Hama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kike inna lillahi sai kace na gaya miki saƙon mutuwa?
Haba Abashi, na tabbata kana da kyakkyawan masaniya dangantaka ta da Hama.
To ai san dangantaka taki da ita shi yasa na yi tunanin cewa ya kamata mai da ita matata ta biyu, ko za ki haramta halal ne? Eh?
A'a, ni ba zan taɓa haramta halak ba, domin addini na bai koyar da ni haka ba. Amma ina son ka san cewa Hama tamkar ƴar uwa ce a wajena. Wallahi Abashi zan yi amince maka ƙaro mata uku ma bayan ni, amma dan Allah dan Annabi ka nisance ni da kishi da ƴar uwa ta Hama.
Kinga. Ba ki kike aure na ba, ni nake auren ki. Babu da za ki tunanin cewa za ki gindaya min sharadi. Kin ji ko? Wannan hukunci na riga na yanki. Ba na son kuma ji a kansa.
Ya riƙe ya cika bai tuna da Rabbi ba.
Wayo wayo Allah na shiga uku.
Rayuwar duniya ba ta yi daban da gaibu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na.
Kowai da kyau ya shina, waye bai guje wa aibu ba.
Wayo Allah na shiga uku. Me ke shirin faruwa da ni ne?
Kasuwar duniya ba ta wuce halinka ba.
Wayo Allah na ina ta.
Ka iya ka gama, to me bai wakana ba. In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye wa Rabbi ba. Ka kashe ka rufe, ba a san waye ganka ba.
Haba Abashi. Ya za a yi auren ka dududu wata nawa ka ce za ka ƙara aure kuma ma wai 'yan gida ɗaya? Wannan cin zarafi ne.
A'a Fulani, kar ki hana shi. Ba za mu dakatar da shi ba. Bai kamata mu yi ƙoƙarin hamɓare sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To ai malam, abin da nake gani wannan auren ai dududu bai wuce wata 6 ba kuma gida ɗaya. Malam, ai wannan cin mutunci ne, cin zarafi ne wannan malam.
Mun samu fahimta a tsakanin mu uku, saboda haka bana jin akwai ta fitina.
To dama shari'ar addinin musulunci bata hana ba. Saboda haka abin da Abashi zai yi ba haramun ba ne, halak ne. Matsayinsu 'yan gida ɗaya ba jini ɗaya ba ne. Inda jini ne ya shiga to shine shari'ar addinin musulunci ta ce bata yarda ba, don ba za a haɗa 'yan uwa jini ɗaya a gida ɗaya ba, miji ɗaya. Sannan duba kuma da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tanakahu tanasalu inni mubahi bikum la ummamu yawmul qiyamati. Annabi yake cewa ku yawaita yin aure domin ku dinga yawaita dangi, dan zan yi alfahari da ku ranar gobe alkiyama. To duba da wannan hadisi da kuma kallon Abashe ya ce sun daidaita da yarinyar nan, to wa'annan dalilan guda biyu za su sa Abashi sai a turo min iyayenta sai in samu ganawa da su.
Ba da insha Allah za a kira su.
To daman ni faɗan da nake ta tayi malam, a fahimta ta ta farko fitina nake gudu. Da na ga daga gida ɗaya suka fito, amma tun da ka ce ba matsala an wayar da ni na kuma gamsu, alhamdulillah malam.
Fulani, babu wata fitina da za ta faru a tsakanin 'ya'ya matsawar iyaye sun zama mutanen kirki.
To alhamdulillah.
Ba mu da matsala da ɗanmu, ba su da matsala da yasu, to me ya kuma fitina?
Ubangiji Allah ya kauda fitina, Allah ya daidaita tsakaninsu. Na fahimta.
Wato abin da zan faɗa muku ne ma.
Eh.
Na rasa ta inda zan fara. Domin abin ya zama a sarƙaƙe.
Malam, wannan wace irin magana ce? Ka faɗa mana kake inda inda a kanta.
Mai gari ne kira ni tare da buƙatar ɗansa zai aure Hama.
Hama?
Hama.
To ai malam, wannan abun farin ciki ne. A cikin 'ya'yan nasa? Wanne daga ciki?
To, haka dai ka.
Amo alaiki salam. Na'am. Ina gajiya. Menene?
Shi ne zai aure Hama?
Hama? Hama?
Allah ya taimake ki ma da ba sako ki yayi ba. Bari in gaya miki, kishi da Hama ya zama miki dole. Tunda ke dai ba dangin iya ba na baba. A gola ce ke.
To ke kuma menene haka?
Aina, kamar yaya? Ai, na sani da ba. Wallahi tallahi.
Lafiya?
Lafiya kamar yaya?
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba.
Ai ta Madobi in gaya miki.
Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba.
Ana muzuru ana shawo sai an yi. Wallahi ƙawata.
Ka iya ka gama, to me
Ya fi annan da ankwa.
Haka.
bai wakana ba.
Ko dama ta zo ankwa ta zobe ce.
Wannan gaskiya ne.
In ka ɓoye mana, baka ɓoye wa Rabbi ba.
Na gode ta Madobi. Sai na leƙo miki. Ki gaida gida.
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba.
Kai kai kai.
Ka iya ka gama, to me bai wakana ba. In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye wa Rabbi ba. Ka kashe ka rufe, ba a san waye gan.
Wai ya batun magana kika ce za mu yi da ke?
Ai ba zan faɗa maka a nan ba. So nake sai mun je har ƙofar gida kafin na faɗa maka, saboda so nake ka tafi kana tuna magana a zuciyarka tana maka daɗi.
A bakin ƙofa zaki raka ni kenan? Shikenan. Bismillah mu je.
A bashi ina kwana?
Lafiya lau.
A da lafiya.
Ya Allah ya sa.
Salamu alaikum.
Amin alaiki salam.
Ina kwana?
Ina gajiya? Karime? In ce ko lafiya?
Lafiya lau.
In wani abu ne zo mu je ɗaki ki je ki gaya min ma.
Uwar gida ran gida. San da zuwa.
Na ina kwana?
Lafiya kalau.
Tashi lafiya?
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba.
Dama ta ne bara in zo in gaishe ki, kwana biyu ban zo na gaishe ki ba.
Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba.
To, shikenan, na gode, Allah ya miki albarka.
Ka iya ka gama, to me bai
Amin.
Shikenan, to mu je raka ki ko?
wakana ba. In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye wa Rabbi ba.
To, ki gaida gida.
Ka kashe ka rufe, ba a san waye ganka ba. Rayuwar duniya ita ce sandar makauniya. Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba.
Inna, ni fa bani da amsan wannan tambayar naki.
Eh? To in ban da so kuwa ce ke sulutuwa kina cikin gida. Yarinyar nan hatta ciki baki san tana da ciki ba. Saboda Allah.
Na shiga uku, ciki kuma inna?
Ciki mana.
Na shiga uku inna, yanzu ya za mu yi?
Mu je, zo mu je, zo mu je.
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya.
Karima? Karime? Ya kirki.
Inna.
Ya kirki. Yawwa. Lafiya lau. Lafiya kalau. Kina cikin ɗaki a kwance lafiya dai?
Wallahi na tashi ba na ɗan jin daɗin jikina ne shine
Ayya.
Ikon Allah. To koma ki kwanciyar ki abinki. Ban sani ba ai da ban taso ki ba. Ni ma ba jimawa zan ba. To gida ya ji.
Tab. Tab ijo. Inna. Daga sai fa cikin ne a jikinta.
Au, shi yasa ai na kira miki ita. Na ce miki ki zo. Na rasa me yake damun ki. Kina zaune da mace da tana da ciki. Har cikin ya fara girma haka nan wai wai baki sani ba. Eh?
Ni fa ban san cikin ba.
Ko? To, yanzu kin san menene? Wurin boka za mu je.
Kuma dai?
A'a, to in ba haka ba in ta haihu fa ya za mu yi?
To.
Ko kuwa?
To.
Ko in zo ko kuma ke ki je gida ki sama.
Yaushe?
Gobe.
To.
Ko?
Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Amma wannan Eh.
Inna. Kada ta ji. Kada ta gane me muke faɗa.
Shikenan, shikenan.
A gaida gida.
To.
A gaida gida.
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba.
Boka, ko menene sai mu iya yi, za mu iya.
Kun ga wannan goro? Duk yadda za a yi, inda ya kamata goro nan ta ci. Za ta yi la'asar, za ta sanyi, za ta zama sai da aka bigina ta.
To.
Ko motsi ba ta ringa yi ba. Kun ga ana binne ta, shikenan. Ta tafi, gashi.
Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba. Ka iya ka gama, to me bai wa kana ba.
Mace, maza a yi himma.
To.
Na san da zuwa.
Lafiya ya na ga kina ta abin nan ne yake.
Lafiya lau, kawai da warin hayaƙin da yake dame ni.
Yake damun ki?
Eh.
Ba kya son warin hayaki, ai kuma ba za ki zo ki tare shi ba. To, za sa miki zuciya yake yi?
Eh.
A'a, to tunda ai ina da ɗan goro nan, in ga ɗan tauna. Ai ba, ai Allah ma ya sa an ɗan da goro. Ɗan tauna. Ba ki ɗaya ko biyu duka biyu. Ɗan tauna. Je ki abinki.
Sannu da zuwa.
Yawa. Ina ki biya ashe.
Wallahi. Sannu da zuwa. Ina wuni?
Wayyo Allah. Oyo ciki.
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba. Ka iya ka gama, to me bai wa kana ba. In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye wa Rabbi ba.
Aihuwa ce?
Ka kashe ka rufe, ba a san waye ganka ba. Rayuwar duniya ita ce sandar makauniya.
I sauri ki fito ki gani.
Sandar makauniya ba ta kora saniya.
Wanda mu je abin nan. Ki yi sauri ki zo mu tafi.
Ka bi ta ko ta ko ina azalimi ba za ta ganka ba.
I sauri ma.
Sandar makauniya.
Tak! Faɗiga. Aradu Allah mutum mugu ne. Tun da nake ban taɓa jin labarin mugunta irin wannan ba.
Gaskiya dai lallai Karima, kin ga gwagwarmaya, kin sa wuya a rayuwanki. A'a.
Kai, aradu labarin ki abin tausayawa shi. Hannu
Ai ka ji ko? Ai Karima kashe sunanka ko? To za ka ci gaba da zama da mu a hikin gidanmu a nan. Kar ka ji komai, yadda kake jin daɗin ka za ka shi gaba da jin daɗi. To lokacin ma da baka san inda duniyan ka yake ba, ka ji daɗi ballanta ne kuma yanzu in ka ji daɗi in a bakinka ne ka san shi. To za ka shi gaba da zama da mu a cikin gidan nan har lokacin da za mu je har garinku mu ga ‘yan uwanka mu shai ga kanan, su ma su shai ga kanan, ko ba ka ba ne? Yawwa, amma kar ka da komai tun da ka faɗi garinku.
Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah shi ba mu lafiya. Kai aradu ka sha wuya.
Komai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba. Ka iya ka gama, to me bai wa kana ba. In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye wa rabbi ba. Ka kashe ka rufe, ba a san ya ganka ba. Rayuwar duniya ita ce sandar makauniya.
Haba gogo, kina ta aiki baki ƙyale na zo na taya ki ba?
A'a, haba, haba Karime, haba Karime. Ki bar si zan karasa, ki je ki kula da yaronki. Kin ji ko nan na san yana nan yana ta rigima, je ki kula da si dai zan karasa.
Ai yayi shiru ma da ma kukan. Yanzu haka ma ya samu bacci. Dan Allah ki karanta ki aikin nan.
Ba komai Karime, ki bari ni in ban da ke ban ga wanda baya gudun aiki ba. Kina fama da ɗanyen jego, ina ke ina aiki, tafi ki kula da yaronki.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Hannunku gogo.
Gidaɗo.
Eh, dama baffa ne shin kawo bakonmu ganyen wanka.
Yawwa, to aje mana sina, aje sina. Tuni ruwanta ta tausa na kai si bayi. Ta ɗauki ki je ki kintsa ki zo ki je ki yi wanka kafin ruwan ki ya sa iska. Maza ɗauki ki je ki watsa ruwan. Maza. Kin ga kafin yaron ki ya ta tashi daga barci ta watsa ta yi wankan kafin. Eh, ki sauri.
Kafin mu fita nake son sanar da kai cewa cinikin gonakin nan da za mu yi na a riga rigen nan to ya taso.
Na'am.
Suna nake son ko gobe ko jibi sai ka je sai a siya sai a ba su kuɗin su.
Ba damuwa insha Allah.
Eh.
Zan je in saya sai.
Allah sai mu je ko?
Tamsin.
Salamu alaikum.
Kai ne?
A bashi.
Kana mamaki ko?
Ka amma na gode.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Ba komai, ba komai. Ai yanzu mun zama ɗaya. Ai gaba ɗayanmu mun zama ɗaya. Ka gani nan. Har ya zauna a higin gidan nan, har ya fara magana ba mu taɓa ɓata maci rai ba. Yawwa. Ka ai gida ɗo. Sai ka shema goggonku da kawo jariri, baban shi ya zo zai gan shi. Eh, yo, an kai shi ne a mashi wanka wuri gidan arɗo.
To dan nawa kenan.
Eh, an kai shi a mashi. Ai, ta haifi kato irin ka. Yawwa, bari mu je mu mana.
Ki haƙuri kan da abin da kin ji? Akan duk abubuwan da na yi miki. Ba na cin hayyaci na ne sai daga baya na zo na gane kuskuren da na yi. Kin ji?
Na yafe maka duniya da lahira mijina. Domin na tabbatar da cewa ba hayyacin ka kake ba wannan abin ya faru da ni. Ina mahaifiyata take?
Mahaifiyarki tana nan. Kin ji ko? Kuma ta samu lafiya.
Ya ɗan namu.
Sunan mahaifinka shine sunan ɗana.
Ka gani ko? Na san tun da ka tafi daga Fulanin nan ba su ɗauki kunu mai daɗi sun baka kamar yadda ka saba sha ba. Sai ka sha ko?
Ai ni riga fulan nan da naje alheri na samu.
Alkhairi kuma? Wani irin alkhairi?
Mata aka wani.
Mata?
Kwarai kuwa.
A bashe wani irin magana ne wannan? Da ka je rigar Fulani shine suka baka mata? Ba na so. Ba na so kakka sake min irin wannan magana in ba ka baran kowa zai ɓaci. Ba na so na gaya maka kenan. Yawwa ba na so.
Ni za ki kalla ki ce za ki yi min umarni akan abin da ya kamata in yi? To tsaya in gaya miki. Yadda kina zaune aka auro ki kika zama kishiyar Karime, ki ma haka zan kawo miki kishiya. Kin isa kina da abin da nake so in yi? Kina wani ba kya so ba kya so? Tunda ba kya so sai ki zauna ki sha kallo.
Ka iya ka gama, to me bai wa kana ba.
A bashe mari kuma? A bashe ni kamara?
Ware ware aure lafiyar samari. Uwar miji uwata ce inda so da ƙauna.
A labiyo.
Ala.
Sai ha abun ya zo?
Eh.
A abun babu ya kada ganga da lalle. A Allah, amma da mutum ya sauke shi ba, na ji hanzu da zafi.
Da zafinsa?
Ikon Allah.
Inda so da ƙauna uban miji ubana ne.
Kai. Amma wannan kunu ne, wai kunu ne ko kunu ne?
Kai malam.
Inda so da ƙauna uwar miji uwata ce.
Malam santin ka yayi yawa malam.
Ai ba sance ba ne.
Ai ba kunu ba ne koko ne.
Ai ko yi daɗi wallahi.
Allah.
Wallahi daɗi. Kai. Wannan na sa mace.
Kishiya ƙawata ce inda so da ƙauna, in ko babu so da ƙauna uban ta zanci. In babu so da ƙauna.
Salamu alaikum.
Lafiya. Lafiya, tsaya tsaya tsaya. Haba hama, ishiru mana saurara. Ba na son kukan nan, menene haka? Me faru?
Inna shi ne ya ce wai zai ƙara aure nan ba da daɗewa ba.
Eh?
Wai dan na mishi magana shi ne ya dinga wanka min mari.
Mari? To ya isa. Daina kukan nan, saurara. Haba, ba na son kukan nan, ɗaga min hankali yake yi. Kin san menene? Mari da ya yi ya ɗau bashi. Da ni yake magana. Kishiya kuwa ƙarya ne. In ina da rai da lafiya, kin fi ƙarfin zama da kishiya. Sai na ga abin da ya ture wa buzu na da ni yake magana.
Wannan aje mun kunu, aje mun kana na da na sha.
Bai tuna da rabbi ba, rayuwar duniya ba ta yi daban da gaibu ba.
Bai isa ba inda ina da rai da lafiya ba dai ki zauna da kishiya ba. Na ce ki daina kukan nan.
Sannu baba.
Kowai da kyau ya shina, waye bai guje wa aibu ba.
Kwantar da hankali ki daina kukan, mu je mu je mu je ciki.
Kasuwar duniya ba ta wuce hannunka ba. Ka iya ka gama, to me bai wa kana ba. In ka ɓoye mana, ba ka ɓoye wa rabbi ba.
Kun yi sake! Kun yi sake asiri ya karye. Ina daga nan na ji ƙarar karyewansa, na ji shi ya fashe fas kamar yadda tulu ke fashewa. Ga masifa na ya tunkaro ku, amma kun yi sa'a da kuka zo gare ni. Za a miki kishiya kwanan nan, kuma ba makawa tabbas sai ta zo. Tabbas sai an miki kishiya kwanan nan.
Ni wai?
Ƙwarai kuwa. Amma za ku iya yin dariya tunda kun zo gare ni. Tunda kuka zo gare ni, waraka ta samu.
To boka,
Dakata! Ki koma ɗakin mijinki cikin fara'a da jin daɗi da walwala da nishaɗi. Kuma ki taya shi, ki ba shi haɗin kai da goyon baya akan abin da yake so ya na ƙarin aure.
Zan baki wata 'yar dabara yanzu. Idan na baki, ki je ki 'yan dabaru. Idan kika je kika zuba, idan aka kawo ta daren farko washe gari, ki je da niyan gaisuwa. Tana fitowa sai ki fesa mata fuska. Da kin fesa mata, daga ranar na gani a fuskar mijin a gidan mijinta. Muryarta, muryar jaki sai ya fi muryarta daɗi a kunnen mijinta. Fuskar biri sai ya fi fuskar a idon mijinta. A ƙarshe daga ƙarshe ramin macizai sai ya fi masa samun natsuwa da jin daɗi ya kwanta a nan akan ya kwanta a turakanta.
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba. Kasuwar duniya bata wuce.
Yawwa. Na gode boka.
Ka dawo?
Eh, na dawo.
An daura?
An daura.
Alhamdulillah. Yaushe za a kawo ta?
An jima da dare.
To, a'a. To ango kuma ba dariya. Ni bari ma dariya.
Sandar makauniya ba ta kora saniya. Ka bi ta ko ta ko ina a zalimi ba za ta ganka ba. Sandar makauniya.
Salamu alaikum.
Makauniya.
A'a.
Inna?
Sandar makauniya.
Sannu da zuwa. Yawwa.
Sandar.
Yawwa. Ikon Allah.
Na gajiya. Da tafi haka goshin mangariba?
Wallahi ke ma dai kya faɗa. Hanya ce aka biyo da ni nace bari in biyo in ga amaryar taki. Na amaryar taki.
Tana ɗaki.
Ikon Allah. Dan kira wuta to mu gaisa.
To. Amarya! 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 Amarya ki zo, innata ta zo. Ki zo ku gaisa, eh baba ta ce ta zo. Yawwa. To. Ga ta nan zuwa. Kin san abinka da amarya sai a ɗaki.
Ai shi ne.
Tana fitowa.
A'a. Ikon Allah.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa. A raso mana.
Ga ta nan inna.
To bari tun da wannan kunya ta yi yawa ai. Fulata za ta Najeriya da aka yi. Eh, kina lafiya? A'a. To ya amarci. Madalla. Dan buɗe to mana amarya da kunya kamar abin nan.
Baba ta ce. Eh.
Dan buɗe fuskan mana to. Ni fa in na abokiyar zaman ki ce ki buɗe mu gaisa.
To shi ke.
Ni ma na mutu. Ni ma na mutu a tsaye.
Abashe! Abashe! Abashe ka auro fatalwa abashe!
Ni ma na mutu.
Abashe fatalwa ta biyo ka!
Na mutu a tsaye na ce muku.
Idan fatalwa!
Me yake faruwa?
Yawa abashe! Abashe ga ta nan kaga fatalwa ce babanmu kaga fatalwa ce fatalwa abashe ya auro. Wallahi fatalwa ce.
Ya fatalwa? Garin ya kai ta zama fatalwa.
Fitarwa ce mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kun ga yadda Allah yake ikonsa ko? Idan Allah bai kashe ka ba, babu wani bawa da ya isa ya kashe ka.
Rayuwar duniya ba ta yi daban da gaibu ba.
Kun cutar da ni, kun haka kabari kun binne ni, amma Allah da ikonsa ya raya ni dinga ɗan da nake ciki ba.
Kowai da kyau ya shiga, waye bai guje wa aibu ba.
Kun cutar da ni, ba zan taɓa yafe muku ba. Sai Allah ya min isabi tsakanina da ku.
Na illa.
Bata wuce halinka ba.
Ai yadda baki yafe musu ba, ni ma ban yafe musu ba.
Ka iya ka gama, to me bai wakana ba.
Na yi haƙurin zama da ke guriji, amma yau ne miki saki uku.
A'a, haba.
In ka ɓoye mana,
Kenan wallahi babanmu shi.
To ai kamar yadda aka saki mahaifiyarki saki uku, ni ma na sake ki saki uku.
baka ɓoye wa Rabbi ba.
La ha'ila kar kai haka.
Abashe tsaya tsaya inna abashe ni fa hama ce fa ni ce fa hama ce.
Ba a san waye ganka ba.
Ƙwarai ke ɗin fa.
Rayuwar
Kaga
Inna kin ji ko?
duniya ita ce sandar
kaga kaga mai dace ita ni na sakun na ji saki uku ni na sakun.
Kin ji ko inna?
Rayuwar
Kin ji ko inna?
Eh?
duniya
A'a, ai
Da Allah.
ba ta yi daban da gaibu ba.
dama akwai ranar da ungulu take nuna mushi, to yau ranar ta zo.
Kowai da kyau ya
La
Eh, yau ranar ta zo.
shiga, waye bai guje wa aibu ba.
kin ji ya sake ni ko? Ita dai kin ji ko? Ni ka saka ko?
Kasuwar
Dan Allah.
Ya sake ni wallahi.
duniya ba ta wuce
Illa?
Wallahi.
halinka ba.
Wallahi ya sake ni inna.
Ka iya ka gama, to me
Hala? Sake wai?
Ya sake ni wallahi.
bai wakana ba.
Uku uku?
In ka ɓoye mana,
Wallahi inna. Inna.
Kin san
Inna mu je gun bokan nan inna mu je.
baka ɓoye wa Rabbi ba.
mu je?
Daman ke kika kai ni wajen boka kika ce wai ke ma da asiri kika auri babanmu.
Ka kashe ka rufe, ba a san waye ganka
Yi mana.
Kika ce wai ayi asiri ni ma in auri
ba.
To in ba
abashi.
Rayuwar duniya ita ce sandar
musu haka ba ta ya zan yi kama juna miki.
Wallahi ya sake ni.
Ai in gaya miki to.
makauniya.
Abashe, abashe,
Sandar makauniya ba ta kora saniya.
Mu bi shi. Abashe ya sake ni, Abashe ya sake ki, Abashe ya sake ni, Abashe ya sake ni.
Kaji ni za a yi wasu dabaru. Ni dabarun ma ni za a yi wa? Ni za a yi wasu dabaru? Kaji wani ake wasu dabaru yau. Kaga saman juyawa yake. Kaga a'a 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 a'a, babu haka tsakaninmu. Babu haka tsakaninmu. Babu haka fa.
Ya riƙe ya cika, bai tuna da Rabbi ba. Rayuwar duniya ba ta yi daban da gaibu ba. Kowai da kyau ya shina, waye bai guje wa aibu ba.
Karime, ina roƙon ki yafe mu. Wai yau gani gaki. Muna zaune lafiya, sannan kuma har Allah ya hore mana haihuwa. Ya bani ɗa namiji.
Na yafe maka duniya da lahira mijina. Kuma dan Allah ina so daga yau kaka ƙara neman alfarma a gare ni. Ni komai ya riga ya wuce a zuciyata.
Insha Allah zan ƙara ba. Allah ya sa mu dace. Allah mai yin yadda ya so. Shi ke baka abin da ya ga dama a lokacin da yake so.
Ko da kuwa shi ba baya so.
Wannan haka yake.
Kin zama yar lele a gona, bani da tamkarki. Na riƙe ƙaunarki a raina, ja na muje lambun masoya.
Ka zama ɗan lele a gona, bani da tamkar ka. Na riƙe ƙaunar ka a raina, jani mu je lambun masoya.
Ƙauna ce ta saka nake miki kallon soyayya. Na fi da so makasanta tare da ke ba jayayya. A fadar soyayya nake fatan mi tarayya. Shimfiɗar ƙaunar kike min na zauna salam ya burge duka masoya.